أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Kamar yadda muka sani, wannan tasha da muke ce ma Media a Magani Media TV, za mu ci gaba da kawo muku bayanai akan magunguna da cututtuka da abin da yake warkar da su bi iznillahi. Yau kamar yadda muka sani, za mu ƙara tallata muku dai maganinmu na karya sihiri. Kamar yadda kuke gani, gashi nan. Wannan maganin yana karya sihiri ko kambun baka da aka yi wa mutum, ko maganar maita, ko wasu abubuwa irin wanda suke da alaƙa da sihiri. Sannan wannan maganin, idan mutum yana da tsohon sanyi, zai iya maganinsa har ila yau. In mace ce ba ta haihuwa, idan muka ba ta wannan maganin, to lokacin da ta je tana al'ada, akwai abin da ya dace mu gaya mata, ita ma za ta haihu matuƙar tana al'ada. Amma ba ma ba da ba ta al'ada, amma in dai tana al'ada, to insha Allah ta shigo program namu, za ta ji abubuwa daban-daban wanda ita ma insha Allah za ta samu agaji a cikin lamarin nan. Sannan mutumin da yake kasuwanci ko abubuwa duk suka narke suka tsaya, akwai alamar sihiri tattare da shi, to insha Allah shi ma wannan za mu ba shi, kuma Allah da zai ji daɗin wannan maganin. Sannan bayan wannan ga kuma wani shi ma dai, wannan da muke gani shi ma na karya sihiri ne kamar yadda muke gani. Wannan turare kawai ake yi, idan aka yi turare da shi, to insha Allah sihiri dai zai kare, ko ma wani irin sihiri ne zai kare. Kuma shi sihiri, kamar yadda muka sani, abubuwa ne da ake yi da iska ko a ce aljanu. Idan mutum yana da sihiri a jikinsa, akwai alamomi guda 18 da Wahid Abdulsalami Bali Almisri ya kawo a cikin Wuƙaya, shafi na 68 zuwa 69, wanda mun yi nazari a littattafai da dama, mun cire wannan maganin da ya kamata mutane su yi amfani da shi ko da irin wannan sihirin ya kama su. Shine muke son mu nuna muku, ga su nan. Wannan in kana da matsalar kasuwa ko wani abu makamancin wannan, insha Allahu za a wuce gurin, za a ga jama'a sun dawo, al'amura sun dawo. Wannan sha ake na ruwa ne, gashi nan kamar yadda kuke gani. Wannan kuma turare ake yi kamar yadda kuke gani. Saboda haka wannan shine magungunan wanda suke akan iya ƙoƙarin bayar da su, saboda zahiri su wannan an riga an haɗa su. Sannan akwai magungunan mu da muke badawa wanda kuma wannan kamar na sanyi haka. Sannan akwai kuma maganin kamar misali cizon maciji, wanda ko wancan ma bidiyon nawa na ɗaga maganin nan har na testing nashi ma kamar yadda kuke gani. Maganin saran maciji, idan maciji ya sari mutum, to idan ya yi amfani da wannan maganin, insha Allahu ko da sauran minti 3 ya mutu, in dai ya amfani da shi, in dai ba ya zama shine ƙaddararsa ba, to insha Allahu zai warke. Za mu ci gaba da bayani akan kawo muku asirirrika wanda za ku samu abubuwa da su na ci gaban rayuwa. Amma dai saboda bidiyon ba na so ya tsawo, za mu taƙaita akan abu guda ɗaya. A cikin Dairabiya, a shafi na 4, babi na farko da yake ambata wasu sashi na asiran basmala, suke cewa wanda yake da lamari da kuntata, yake son ya samu buɗi, zai karanta bismillah adadin kamar kwatankwacin yadda ya kawo anan, bayan ya yi nafila raka'a shida, sallama uku, kowace raka'a zai karanta Fatiha da Alam Nashara 15. Sannan sai karanta wannan watan ainihin addu'a ɗin: Allahumma inni as'aluka bi fadli bismillahir rahmanir rahim, wa as'aluka bi izamati bismillahir rahmanir rahim, wa as'aluka bi jalali bismillahir rahmanir rahim, wa sana'i bismillahir rahmanir rahim, wa as'aluka bi haibati bismillahir rahmanir rahim, wa bi hurmati bismillahir rahmanir rahim, wa bi jabaruti wal malakuti wa malakuti wal kibriya bismillahir rahmanir rahim, wa izzati wal quwwati wal qudrati bismillahir rahmanir rahim. Arfa qudri qadri wa yassir amri wajabir kasri wa aghnini wa aghni faqri Waɗil umri bi fadlika wa karamika wa ihsanika ya man huwa ka he ayin sad. Sai mutum ya karanta Alam Nashra ƙafa 45, sai ya karanta Ya Hayyu Ya Qayyumu, sai ya karanta wannan huɗuba ɗin. Idan ya gama karanta wannan huɗuba ɗin, to zai karanta bismillah 12,000, to buƙatarsa za ta biya insha Allah. Jama'a, sunana Muhammad Awal Abdullahi, kamar yadda aka fi sani da cewa ana kirana Mai Nasiya, mai fassara mafarki a gidan talabijin na Tauraruwa TV ranar Talata ƙarfe 8 na dare, ranar Asabar muna maimaita ƙarfe 3 na yamma. Jama'a, muna yi muku fata alkhairi. Assalamu alaikum.